Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Mahaifina ya ɗora hannunsa na dama a saman kaina, fuskarsa cike da yalwataccen murmushi. Ya ce, "Allah ya yi miki albarka, Sumayya." Ina ƙoƙarin kai abincin bakina na amsa da amin. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tsab na kammala cin abincina, na gyara gurin, na gyara masa shimfiɗarsa. Kana na shiga tattaro kayan wankinmu. Kwata-kwata ba na son zama da dauɗa. Shi yasa kullum gurinmu za ka same shi a tsaftace, babu ƙazanta ko kaɗan. Wankin na fito da shi tsakar gida, na ajiye shi guri guda, kana na koma cikin ɗakin. Na same shi yana duba littattafan addini. Na ce masa, "Baba, bari na je na duba dawaki. Ba na so hankalina ya ɗauke wajen wankin nan na sha'afa ban ba su abinci ba." Ya kalle ni yana girgiza kansa, na san abin da yake ji a zuciyarsa game da ni. Sunkuyar da kaina ƙasa na yi. Ya ce, "Sumayya, ina alfahari da ke. Allah ya bani ke a matsayin ‘ya mace, kin fiye min haihuwar maza 10. Sumayya, ina alfaharin samun ki, kuma ina mai tabbatar miki cewa in Allah ya so ya yarda, yanda kika yi mana biyayya, in Allah ya yarda sai Allah ya baki ‘ya'ya wanda za su yi miki biyayya kamar yadda kika yi mana. In Allah ya so ya yarda, ke ma naki ‘ya'yan sai sun yi miki biyayya." Murmushi na yi cikin jin daɗin addu'ar da ya min. Na ce masa, "Babu damuwa baba, insha Allahu kar ka damu. Zan ci gaba da kula da aikinka har Allah ya baka lafiya, har Allah ya sa ka sami ƙwarin jikinka." Murmushi ya zuba mata idanu yana kallonta har lokacin da ta fita daga ɗakin. Ajiyar zuciya ya sauke yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lafiya da tsawon rai har zuwa lokacin da zai ga aurenta da kuma abin da za ta haifa. Tana zaune a kan kujera ya shigo ya same ta, ya zauna a gabanta tare da dafe kansa. Kana ganin fuskarsa ka san yana cikin damuwa. Kallon fuskarta na nan take na gane ita ma akwai abin da yake damunta. Uwar gida Huwaila mai babban ɗaki. Ina nufin uwar gidan mai martaba, ita ce a zaune tare da Modibbo, abin duniya ya ishe su. Kallonsa ta yi cike da ɓacin rai da damuwa ta ce masa, "Wai Modibbo, ka tabbatar da cewa maganin nan duka ka juye masa a abinci?" Ajiyar zuciya ya sauke a cizgune. Ya ce, "Wallahi gaba ɗaya na juye, domin ki tabbatar da magana ta ma, kin ga mazubin maganin." Hannu ya zura a aljihunsa ya ɗauko wata ‘yar madaidaiciyar kwalba. Ta ce, "Amma gaskiya abin ya bani mamaki wallahi. Wannan maganin ƙarfi ne da shi, don ban yi zaton Yarima Ali zai iya shurawa a gurin ba." Modibo ya ce, "Ni kaina al'amarin ya bani mamaki. Wallahi yanda na san maganin nan da saurin kisa. Ban taɓa tsammanin zai rai ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Shegen yaro, ƙarfin jini gare shi. To tunda ya tsallake wannan za mu bar shi ya huta. Idan an kwana biyu za mu ci gaba da bibiyarsa, don ba ƙyale shi za mu yi ba. Ba kuma za mu haƙura ba har sai mun ga ya daina shurawa, sannan za mu haƙura. Tsaki mai ƙarfi Modibo ya ja tare da faɗin, "Gaskiya na so yau ya sheƙa barzahu, amma babu komai. Kamar yadda kika faɗa cewa ba za mu haƙura ba har sai mun cimma manufarmu a kansa." Mai babban ɗaki ta ce, "Ka manta kawai, idan an kwana biyu zan sake kiranka mu tattauna yadda za a yi." Ya ce, "Shikenan, sai na ji daga gare ki." Sallama suka yi da juna. Kowannensu zuciyarsa cike da mugun nufi akan bawan Allah. Sai wajen kimanin 5:30 na yamma na kammala wankina, lokacin tambaya ta daɗe da dawowa. Ina jin tashin hirarsu a ɗaki ita da mahaifina.
Na dinga jin wani irin farin ciki da nishaɗi yana taso min a cikin zuciyata. Ina matuƙar so na ga iyayena suna cikin walwala da farin ciki. A gurguje na yi wanka na fito na kimtsa jikina tsaf. Da sauri na kalle su na ce, "Ni zan je sashen Yarima domin na dafa masa abin da zai ci da daddare." Cike da nuna kulawa suka yi mani fatan alkhairi. Da sauri nake tafe ina kallon rana wacce take ƙoƙarin faɗuwa, hakan yana nuna min cewa yamma ta yi sosai, dab ake da kiran sallar magariba. Tun da safe da na bar ɓangaren nasa ban sake komawa sashen ba, sai yanzu da nake ƙoƙarin komawa. Addu'a nake a cikin zuciyata akan Allah ya sa kada ya tuhume ni da wata magana. Su Haruna na samu a harabar gurin muka gaisa da su, a gurguje na wuce da sauri. Ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar ya buɗe min ƙofa na shige zuwa cikin falon nasa. Can na hango shi kwance a kan doguwar kujera. Ya yi fulo da hannuwansa, babu wata suturar arziki a jikinsa. Singlet ce a jikinsa da kuma gajeren wando masu duhu. Kaina a ƙasa na ƙarasa inda yake, tsugunnawa na yi kamar yadda na saba yi a koda yaushe. Na ce, "Ranka shi daɗe, barka da yamma." Shiru ya min bai tanka min ba. Satar kallonsa na yi ta ƙasan idanuna. Na ga ya tsirawa rufin ɗakin idanu. Ganin yadda ƙwayoyin idanunsa suka kaɗa ya sa na ji wani iri a jikina. Gaishe shi na ƙara yi, "Ranka shi daɗe, barka da yamma." Ya yi banza da ni bai tanka min ba. Jikina ne ya yi sanyi da halin ko in kula ɗin da yake nuna min a rayuwata. Na tsani na yi magana a yi banza da ni. Muryata na rawa na ce masa, "Ranka shi daɗe, zan shiga kicin, ina so ka sanar da ni abin da za a dafa maka wanda za ka ci da daddare." "Me ya hana ki shigowa da wuri?" A daƙile ya yi maganar. Muryata na rawa na ce masa, "Wallahi na tsaya yin wanki ne, shi yasa ban shigo da wuri ba." Bai sake ce min komai ba, ya shiru, na ga ya gyara kwanciyarsa. Ta ƙasan idanu nake kallonsa, na ga ya tsirawa ilahirin jikina idanu yana bina da kallo. Sun koyar da kaina ƙasa na ƙara yi ina addu'ar rinjaye. "Kin iya tuwo?" Ya faɗi maganar a kasalance. Na ce masa, "Ranka shi daɗe, kowane irin abinci kake buƙata, na zamani da na gargajiya na iya. Ba ka da matsala da wannan insha Allahu." Jinai ya sauke wata ajiyar zuciya kamar wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Hakan ne ya sanya ni na saurin ɗago kaina muka haɗa idanu da shi. Na ga har yanzu kallona yake yi. Ko da muka haɗa ido da shi bai sa ya ɗauke kansa ba. "Ki min tuwo, amma ba na son wannan abar mai wari a cikin miya." Na gane daddawa yake nufi, na ce, "To, insha Allahu ba zan sa daddawa ba." Miƙewa na yi da sauri na nufi kicin ɗin. Wani irin kallo ya bi ta da shi yana limshe idanu. A duk sanda zai kalli wani sashi na jikin yarinyar sai ji tamkar ana ƙara rura masa wutar sha'awarta a jikinsa. Kullum so yake yakice abin a cikin jikinsa, amma abin ya ci tura. Da yarinyar yake kwana kullum da ita yake tashi. A zahirin gaskiya da kuma baɗini ya san cewa yarinyar ba kalarsa ba ce, domin Hausawa sun ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Yana ganin cewa ko da iskanci zai yi, to bai kamata ya yi iskanci da 'yar bayi ba wadda take maƙasƙanciya kuma ta kasance a ƙarƙashinsa. Dalilin da ya sa kenan kullum yake ƙoƙarin yakice abin daga cikin zuciyarsa. Kullum Yarima Ali burinsa shine ya cire sha'awar yarinyar daga cikin zuciyarsa. Amma abin ya ci tura. Sam rashin kyawunta da kuma baƙar fatarta ba sa damunsa. Abubuwan da ke da wahalar samu da ya hango a jikin yarinyar yake kulafuci. Yarima Ali yana ganin cewa zai huta sosai a jikin yarinyar. Ya so a ce yarinyar tana daidai da shi ne, to da babu abin da zai hana shi aurenta ko don ya kawar da kulafucinsa a kanta. Miƙewa zaune Yarima Ali ya yi, ya rufe fuskarsa da tafukan hannayensa. Ya kai kimanin minti 10 a haka kafin ya miƙe, daga bisani ya bi bayanta ya zuwa kicin ɗin. Motsin tsayawarsa na ji a bakin ƙofar, na saurin juyawa ina kallonsa.
Tsorata na yi sosai ganin yadda ya tsaya yake kallo na da idanunsa da suka rine suka yi ja, gashi sai limshe su yake. Bakina na rawa na ce, "Ranka shi daɗe, kana buƙatar wani abu ne?" Girgiza kansa ya yi alamun baya buƙatar komai. Jikina a sanyaye na juya domin na ci gaba da aikina, amma ina, tsabar yanda idanunsa suke tasiri a kaina ya sa na kasa taɓuka komai. Ƙasa-ƙasa na ji ya ce, "Idan kin gama ki zo ki gyara min toilet ɗina." Na kalle shi ina so na yi magana sai na ga ya juya ya tafi. Tsayuwa na yi ina mamakin maganarsa. Na ɗauka ai gyaran gida da su toilet duk na su Haruna ne, ni ba ni da hurumi akan wannan. To ko dai yana da wata manufa ne a kaina ta daban? Wani sashe na zuciyata yake faɗa mini wannan maganar. Shiru na yi ina nazari. To koma dai wace irin manufa yake da ita a kaina? Bana fatan ya sami galaba a kaina. Toilet zan shiga na gyara masa kawai, kuma zan shiga na gyara masa ne da tsarkakakkiyar zuciya. Saboda haka ina gama ayyukana na nufi ɗakin nasa domin aikata aikin da ya umarce ni da na je na yi masa. Zaune na same shi a kan ƙofa, idanunsa tsaye a kan hanyar shigowa. Haɗa idanu muka yi da shi, na saurin sauke kaina ƙasa. Cikin tsarguwa na ƙarasa ƙofar toilet ɗin. Zanin jikina sai harɗe ni yake tsabar tsarguwa da yanda ya ƙure ni da idanunsa yana kallo na. Gaskiya na fara gajiya da wannan masifaffen kallon da yake min. Girman banɗakin da yanda aka ƙawata shi ya sa na shiga mamaki. Banɗaki gurin zubar da najasa, an narka masa irin wannan dukiya haka tamkar ba za a mutu ba. Girgiza kaina na yi na tattare zanina na shiga banɗakin cikin sauri na soma aikina. Ƙoƙari nake yi na gama aikin kafin magariba ta yi. Waɗansu ƙananan kaya na tattara na zuba a cikin abin wanki. Ina ƙoƙarin kunna injin wankin ya shigo. Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ranka ya daɗe, za ka yi wani uzuri ne?" Inda nake kai tsaye ya durfafo. Ba tare da ya ce min uffam ba. Gabana ya tsananta faɗuwa, addu'ar neman rinjaye na shiga yi a cikin zuciyata. Dab da ni ya tsaya yana fesa min hucin numfashinsa. Kasa kallonsa na yi gaba ɗaya yadda na ga yanayinsa ya canza, fuskarsa ta koma kalar tausayi. Babu zato babu tsammani, na ji ya riƙo hannuna ya ɗora a jikin wandonsa. Na yi saurin janye hannun nawa tare da kai idanuna gurin. Na ga abin da ya fi ƙarfin hankalina. Ƙoƙarin sake kamo hannun nawa yake ya ɗora a gurin. Na sami nasarar bangaje shi ya taga-taga kamar zai faɗi. Cikin zafin nama na buɗe ƙofar banɗakin na fito. Ƙirjina yana dukan uku-uku. Anya kuwa zan iya ci gaba da zama da wannan bawan Allah? Ba don komai ba sai don gaba ɗaya yanda na fahimce shi baya nufina da alkhairi. Bayan fitata daga banɗakin, goshinsa ya sa a jikin bango yana furzar da wani irin huci mai zafin gaske daga bakinsa. Ya rasa wace irin masifa ce wannan, gaba ɗaya ya rasa gane kansa da abin da yake damunsa. Burinsa gaba ɗaya shine ya biya buƙatarsa da yarinyar. Ita kuma ta ƙi ba shi haɗin kai. Ita dai wannan yarinyar gaba ɗaya ba ajinsa ba ce, ba kuma tsararsa ba ce. Amma ya ajiye girman kai da muƙami ya tsaya yana bibiyarta. Gashi ita kuma sai wulaƙanta shi take yi. Amma yana ganin dole ne ya nuna mata kuskurenta da irin abin da take yi masa. Da ƙyar ya yi wanka ya ɗaura alwala ya fito, fuskar nan babu fara'a, ya kintsa jikinsa. Ƙasa ya sauka a lokacin na kammala komai. Na shirya gurin cin abinci, ina zaune guri guda abin duniya ya ishe ni. Tunda na hango yanayin fuskarsa na sha jinin jikina. Ko da ya ƙaraso inda nake, sake risinar da kaina ƙasa na yi da faɗin barka da fitowa. Wuce ni ya nufi hanyar fita ba tare da ya ce min komai ba. Bayansa na bi da kallo ina ayyana abubuwa da yawa a kansa. Bayan fitarsa da kimanin minti 10 ne ma na bar gurin. Sai bayan da ya gabatar da sallar isha ya shigo. Kai tsaye gurin cin abincin ya nufa ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke gurin. Wayarsa ya ɗauko ya shiga ma'adanar hotuna. Tarin hotuna ne na 'yan matan Turawa da kuma baƙaƙen fata waɗanda ba za su ƙirgu ba.
Kuma mafi yawan hotunan da suke cikin wayar sun ɗauki hotunan ne tsirara. Ci gaba da kallon hotunan wai ko zai sami sassaucin abin da yake damunsa. Yana cikin wannan yanayi na fito kai tsaye inda yake na nufa. Ina isa gurin na ɗan rusuna, murya ƙasa-ƙasa na ce, "Ranka ya daɗe, zan iya zuba maka abinci?" A watse ya kalle ni tare da faɗin, "Haka kawai zan zauna a nan gurin babu dalili?" Da sauri na ce, "Afuwa ranka ya daɗe." Miƙewa na yi a natse na buɗe filas ɗin da na sanya tuwon a ciki, na ɗauko leda biyu na ajiye masa a kan faranti. Na mayar da filas ɗin na rufe, na buɗe ita ma miyar na zuba masa a cikin mazubi. Sannan na buɗe ɗaya filas ɗin wanda yake ɗauke da jar miya kuma na sa mata naman rago. Ita ma na ɗauko na zuba masa, na mayar na rufe. Ruwa da lemo na ɗauko na ajiye masa a gabansa, na ja gefe na tsaya. Kaina a sunkuye na ce masa, "Ranka ya daɗe, na haɗa maka abincin." Ɗago fuskarsa ya bi abincin da kallo yana yamutsa fuska, sannan daga bisani ya ce, "Ke wannan wani irin tuwo ne baƙiƙirin haka kamar ke?" Na ji haushin cin fuskar da ya min, cikin dauriya na ce masa, "Ranka ya daɗe, tuwon dawa ne." Tsaki ya ja mai ƙarfin tsiya sannan ya miƙe a fusace. Ya ɗaga ƙyallen da abincin yake kai ya watso min a jikina. Cikin rashin mutunci ya ce, "Waye zai ci wannan baƙin abincin? Ko an gaya miki kowa ma jaki ne kamar ki? Da Allah malama, matsa ki bawa mutane guri." Cikin tsawa da hayaniya yake maganar har yana dukan dining table ɗin da hannunsa. Cikin wani irin yanayi na ƙunar zuci nake kallonsa, kafin na kalli jikina gaba ɗaya. Gaban rigata ya ɓaci da miyar, har wajen gefen fuskata shi ma ya sami rabansa. Idona na ji ya ciko da ruwa tamkar zan yi kuka. Wane irin wulaƙanci ne wannan mutumin da cin mutunci yake yi min? Danne damuwata na yi kana na kalle shi yana huci tamkar wanda aka yi wa wani gagarumin laifi. Na ce, "Ranka shi daɗe, kai ne ka buƙaci na yi maka tuwo. Ni kuma sai na yi tunanin tuƙa tuwon dawa domin na ga shi ma abin marmari ne. Ina tunanin zai fi maka daɗi a kan sauran tuwon. To don me za ka wulaƙanta ni ka wulaƙanta abinci? Abin da ka yi babu kyau. Akwai sauran mutane da dama da suke neman abin da za su kai bakinsu. Kai ka samu kana watsarwa, hakan da ka yi bai dace ba." Cike da jarumta nake wannan magana, gani ne yana yi min wani kallon ƙasƙanci da wulaƙanci kafin daga bisani ya tattaro yawun bakinsa ya watsa min a fuskata. Cikin isgilanci ya ce, "Ki ɓace min a gurin nan, na daina ganin wannan baƙar fuskar taki a idanuna." Takaici kamar ya kashe ni, na sanya hannu na goge yawun da ya tofa min a kan fuskata. Na ɗaga baki zan yi magana, hannu ya ɗaga min alamun baya buƙatar ya ji abin da zan ce. Ban yi shiru ba saboda na riga na ƙudiri aniya a kansa kuma na ɗauki niyyar cewa sai na faɗi abin da yake zuciyata. Na ce masa, "Kana yawan kushe halittar Allah. Shin wai mai baƙin mutum ya yi wa mutane ne da suke ƙyamarsa? Kada ka manta, baƙin yadi ne aka yi wa ɗakin Allah ado da shi. Idan ka manta kuma in tuna maka, da baƙin mutum da farin mutum gaba ɗaya Allah ne ya halicce su. Kuma bai fifita wani akan wani ba. Duk ɗaya suke a gurinsa, wanda ya fi kyautata masa shine mafi kusanci da shi. Amma kun ɗauki karan tsana kun ɗora wa baƙar halitta. Wannan yana nuni da cewa kuna nuna wa Allah Maɗaukakin Sarki bai iya halitta ba." Miƙewa yana nuna min hanyar fita da hannunsa. Girgiza kaina kawai na yi na bar gurin, zuciyata tana ta farfasa. Gaba ɗaya ɗabi'arsa ba ta da kyau. Girman kai gami da izza munanan ayyuka ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki baya so. Gashi yana da ilimi daidai gwargwado. Ya san abubuwan da yake aikatawa munanan ayyuka ne kuma ba su da kyau. Amma saboda shaiɗan ya riga ya gama yi masa fitsari a ka, kullum ɗaukar kansa yake a matsayin wata tsiya ne shi, alhali kuma a gurin Allah shi ba komai ba ne. To ko da na shiga gurinmu kai tsaye ruwa na ɗiba na zuba a bokiti na shiga banɗaki domin na wanke jikina. Na san idan na shiga ɗaki a haka, iyayena suka ga jikina a ɓace za su tambaye ni dalili. Wannan dalili ne ya sa na yi wannan dabarar.
Bayan na yi wanka, zanin kamfalar na ɗauro a ƙirjina, na yafa ɗan kwalina a jikina. Na fito ina tsaka da ɗaura alwala. Tambaya ce ta fito daga ɗaki ta ce, "Haba, ni tun ɗazu nake jin motsi, na ce bari dai na fito na gani, ashe ke ce." Tana kallon fuskata take faɗin maganar. Na yi ƙoƙarin kawar da damuwar da take damuna. Na ce mata ai ina shigowa ban ɗaki na shiga domin na yi wanka ko jikina ya warware, na sami sauƙin gajiyar da take damuna. Tambaya ta ce, "Ai kuwa kam, wannan uban wanki da kika sha, ai dole ne jikinki ya yi miki tsami. Amma me yasa baki dafa ruwan zafi ba kin yi wanka da ruwan ɗumi? Me yasa kika yi amfani da ruwan sanyi? Ina ganin da da ruwan zafin kika yi amfani sai kin fi jin daɗin jikinki." Na ce mata ni ma sai da na fara wankan na yi wannan tunanin. Tambaya kicin ta nufa kai tsaye ta ajiye kwanukan abincin da yake hannunta. Ni kuma bayan na gama ɗaura alwala ɗakin na nufa. Na je na tarar da babana a zaune a kan darduma yana lazimi. Sannu na yi masa na shiga cikin ƙuryar ɗaki domin na kintsa jikina. Irin dai kayan da suke jikina su na sake mayarwa. Na fito da hijabi a wuyana domin na tada sallah. Darduma na ɗauka na shimfiɗa na tayar da sallah. Ina tsaka da sallar Tambaya ta shigo da silba mai murfi a hannunta ta ajiye kusa da ni tare da faɗin, "Idan kin idar da sallar ga abincin ki nan." Ƙuryar ɗakin ta shige domin gabatar da tata sallar. Bayan na idar da sallar na jima hannuna a sama ina roƙon Allah Ubangiji ya bani ikon cin jarabawar da ya ɗora min. Sannan kuma na rufe addu'ar da Ubangiji Allah ya kare ni daga sharrin masu sharri. Shafawa na yi a saman fuskata bayan na idar da addu'ar. Na jiyo ina ƙoƙarin cire hijabin jikina. Sai na ga babana yana shafe fuskarsa da dukkanin tafikan hannuwansa. Wannan ne ya nuna min cewa addu'a yake shafawa a fuskar tasa. Murmushi ne ya ɗauke a kan fuskata na ce masa, "Baba, barka da dare." Shi ma ɗauke da murmushin a fuskarsa ya amsa min, "Barkanki dai ‘yar albarka." Na juyo na ɗauki turbar da take kusa da ni na buɗe tare da faɗin, "Na so na dawo da wuri mu ci abinci tare na sami albarka. Na san cin abincinmu tare yana sawa na iya samun tabaraki." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Na ci abinci tun ɗazu Sumayya, amma kawo na sa miki albarka." Da sauri na miƙa masa silbar abincin ina murmushi. Bismillah ya sanya hannunsa ya ɗabi da fadukar shinkafar da take cikin silbar abincin. A bakinsa ya zuba abincin yana taunawa tare da faɗin, "To gashi nan na sa miki albarka." Silbar abincin na janyo gabana ina murmushi na ce, "To godiya nake baba, Allah ya ƙara maka lafiya." Ya amsa min da amin yana kallo na fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi. Ɗakin ne ya shiru na kimanin minti 2. Kafin na kalle shi a natse na ce masa, "Yanzu idan na kammala cin abinci, za mu je can sashen na Yarima ko?" Ya ce min, "Af, kin ga na manta wallahi, gwara da kika tuna mini. To maza ki kammala cin abincin sai mu je can ɗin." To na ce masa na mayar da hankali gurin cin abincin. Tsab na kammala cin abincina na fito da kwanukan ya zuwa waje. Bayan na koma ɗakin na tarar da shi a tsaye ya gama shiryawa yana jira na. Ƙuryar ɗakin na leƙa, Tambaya tana zaune a kan darduma da carbi a hannunta tana lazimi. Na ce mata za mu je can sashen Yarima da Baba. Hannu Tambaya ta ɗaga min alamun sai mun dawo. Ko da na juyo ɗakin sai na tarar shi har ya riga ya fita, ya riga ni fita waje. Murmushi kawai ne na bi bayansa. Lokacin da muka je sashen Yariman sai muka samu sashen nasa shiru. Don su Haruna ma a harabar gurin muka same su. Nan yake shaida mana cewa yallaɓai ɗin ne ya ce su fita su ba shi guri sai zuwa anjima su dawo. Wannan al'amarin ne yake tabbatar min da cewa har yanzu yana cikin fishi da abin da ya faru a tsakanina da shi. Mahaifina na kalla a tsanake na ce masa, "Baba, sami guri ka zauna. Bari na hau saman na shaida masa zuwanka." A nitse mahaifina ya sami kujera ya zauna, ni kuma na hau saman da sauri domin na shaida masa zuwansa.
Na jima ina knocking ɗin ƙofar kafin daga bisani na jiyo muryarsa ya ce, "Waye?" A sanyaye na ce masa ni ce. Shiru na kimanin minti 5 kafin daga bisani na ji motsin buɗe ƙofar. Na matsa gefe, kaina a sunkuye ina kallon ƙasa. Ya buɗe ƙofar, wani irin kallon banza yake watsa min tare da tambayata, "Lafiya?" Kaina a ƙasa na ce masa, "Babana na yi wa jagora. Yana so ku gaisa da shi sannan ya yi maka godiya a bisa abin alkhairin da kai masa. Ya ji daɗin magungunan da ka bashi. Yanzu haka yana ƙasa yana jiran ka." Shiru na ji, bai ce da ni komai ba. A sace na ɗago kaina na kalle shi, sai na ga yana kallon ƙasan gurin. Ajiyar zuciya na sauke a zuciyata na ce, abin ya zo kenan, kallon ƙasa sai ka ce makaho. Mun kai kimanin minti 5 ni da shi a tsaye a gurin a haka. Can daga bisani sai na ji ya ja numfashi tare da saukewa. Ya ce da ni, "Ni bana abin alkhairi don a gode min. Ba ni ne na baiwa mahaifinki lafiya ba, Allah ne ya baiwa babanki lafiya. Don haka shi za ki godewa ba ni ba." Yana gama maganar ya bugo ƙofa tare da rufe ƙofar, inda ya koma ciki ya bar ni a tsaye a gurin. Na jima ina kallon ƙofar ban bar gurin ba. Jikina a sanye na sauke ajiyar zuciya kafin na juyo na baro gurin. Na sako ƙasa na sami mahaifina a inda na bar shi. A gurin da na bar mahaifina a zaune a kan kujera, a nan yake. Shiru na yi ina ta tunanin yadda zan yi na gaya wa mahaifina abin da ya faru kafin daga bisani na yanke shawara. Cikin sanyin murya na shaida masa abin da ya ce. Mahaifina bai nuna damuwa ba, bai kuma ji komai ba, ya ce, "To shikenan Sumayya, babu komai. Dama mafi yawan masu taimako ba sa so a yi musu godiya. Sau tari irin waɗannan mutane za ki ga ba sa so a dame su, musamman ma da godiya. Haka ne, Allah shi ne ya bani lafiya amma kuma shi ne sanadi. Don haka na ɗauki alkawari zan ci gaba da yi masa addu'a har tsawon rayuwata." Jikina a sanye na ce, "Haka ne baba, Allah shi ne abin godiya, addu'a kuma ba za mu daina yi masa ba, tunda shi ne sanadiya kuma shi ne ya taimake mu." To har muka isa gurinmu muna tattauna maganar tsakaninmu. Wannan shi ne yadda ta kasance tsakanin ni da mahaifina bayan mun je gurin Yarima domin mu yi masa godiya. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media a tashar mu ta YouTube. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Haka kuma muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Tana nan a kan shafin YouTube. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku sabon bidiyo.